Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Haba Maina, ina sauran faɗa bayan an kwakula ido?
Bilkisu kenan. Ban fahimci me kike nufi ba.
Ina nufin mu haɗa kai, mu daina faɗa. Don mu taimaka wa Al'amin. Kin ga da akan shi muke wannan faɗan da muke yi.
Ai a yanzu babu abin da Al'amin yake buƙata a gare mu face addu'a. Yanzu haka da kika gani daga gurin shi nake. Allah sarki Al'amin ya keɓe kansa nesa da jama'a, baya buƙatar kowa ya zo kusa da shi. Idan ban da kuka babu abin da Al'amin yake yi.
Allah sarki Al'amin. A lokaci ɗaya rayuwa ta juya masa baya.
Ai wannan shegiya aljanar gaba ɗaya ba ta yi mana adalci ba. Ita idan ban da hauka, ai ba haka ake soyayya ba. Kawai idan kana son mutum sai ka cutar da wanda kake so?
Ta raba shi da Fulani. Ta lalata masa fuska. To wai yanzu ina labarin Fulani?
Fulani ta shiga duniya domin neman wa Al'amin magani domin raba shi da wannan shegiyar aljanar.
Ni ba shegiya ba ce ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce ke?
Ni muka yi miki?
Sunana Fatima. Ni ce aljanar da nake son Al'amin, kuma ni ce wacce na sauya masa kamanni, saboda ba na son wata ‘ya mace ta ga kyansa idan ba ni ba. Don haka, ku fita daga sabgarsa, kada ku sa kanku a cikin wannan rigimar don kada kuma ta shafe ku.
Dan Allah da Annabi ki haƙuri, ni dama ba saurayina ba ne ba, saurayin ƙawata ne Fulani.
Ni ma wallahi ba san shi nake, ni ma wallahi ba san shi nake ba.
Ba ke ce Bilkisu ba?
Ni ce.
An gaya miki ban san kuna soyayya da Al'amin ba? Ko an gaya miki mu aljanu ba mu san sirrin da ku ba ku sani ba?
Ke Bilkisu ki daina mata ƙarya, ke ce.
A da ina son shi, amma tun da kika lalata masa fuska, wallahi wallahi na daina son shi.
Idan har yanzu ma da soyayyarsa a cikin ranki, ya kamata ki cire shi, ko kuma duk abin da ya same ki, ke kika jawo kanki. Ke kuma na dawo gare ki bakar munafuka.
Ni kuma munafurcin me ne miki bai?
Kina nufin ban san kina soyayya da Al'amin ba?
A'a, ni ba na gaya miki saurayin Fulani ne.
Kin ɓoye soyayyar Al'amin a cikin ranki sabida ƙawarki Fulani. Sannan kin so ki raba tsakaninsu amma baki nasara ba.
Maina, na ji daɗi kuma na gode da soyayyar da kika nuna min. Amma ina mai baki haƙuri. Ni Fulani nake so.
Al'amin. Ai wallahi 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 baka nema wa kanka kowa kwanciyar hankali ba. Ya za a in zo in furta maka cewa ina son ka sannan ka zo ka ce min wai ƙawata kake so?
Maina, ya kamata ki sani ita soyayya an ce gaman jini ce, kuma ni zuciyata Fulani take so, ba kuma dan tafi ki da wani abu ba.
Yanzu ni da na furta maka cewar ina son ka laifi ne?
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Ko kaɗan ba haka nake nufi ba. Kawai na sani cewa duk wanda ya zo a duniyar nan ya ce yana son ka, ya gama maka komai yana cikin duniya.
Ai idan dai haka ne, sai ka rabu da Fulani, ni ka zo mi soyayya da ni da kai, saboda Fulani dama tun can baka furta mata cewar kana son ta ba.
Duk da ban furta mata ba, duk wani yanayi na kuma ya nuna mata hakan. Kuma nan ba da jimawa ba zan isar mata da saƙon da yake cikin zuciyata.
Ai ko wallahi muddin baka karɓi soyayyata ba, to ni ma kuma na ɗau alƙawarin cewa ba zan bari son ka yayi tasiri a cikin zuciyar Fulani ba.
Aba Maina, karki wannan abu, raba soyayya wannan ba abu ba ne mai kyau.
Ai in dai ban samu ba, to ita ma Fulani ba za ta samu ba, sai dai kowa ya rasa.
Maina! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Salamu alaikum.
Maina, ko fe'i?
Adda.
Na'am.
Wallahi ki jawa Fulani kunni akan wannan yaron mara mutuncin nan.
Me ya faru ne?
Al'amin mana, ɗan gidan Baba Umaru.
Me ya yi?
Adda, yaron ba shi da mutunci kuma ba shi da kunya. Kowa ya san mugun abin da yake aikata a garin nan.
Inna lillahi. Yaron nan abin da zai yi kenan. Ai ko rabuwa ya zama dole, dole ne a raba su.
Kwanaki ma sai da aka kai shi ofishin 'yan sanda saboda yau wata ƙararramar yarinya ciki.
Yarinya ana yabonta sallah, ta kasa alwala, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba a radun Allah.
Haka ni ma dai na gani.
Ni na san kina son Fulani, tsakaninki da Allah kike son ta.
Gaskiya.
Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda zan raba su. Insha Allahu, kin ji komai na?
To ni ma dai haka na gani, Adda.
A radun Allah abin da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Maina, me yasa za ki mun ƙazafi da sharri? Ana soyayya dole ne? Dan kin ce kina so na kuma shikenan, yanzu abin da kin mun kin gwada kina so na kenan. Wannan abin da kika mun baki san zai iya taɓa rayuwa na ba.
Ai na faɗa maka, ni haka rayuwata take. Muddin zan ganka da wata, haka zuciyata take. Wallahi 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 muddin zan ci gaba da ganinka da Fulani, to sai na raba ka da ita.
Dan Allah Maina ki haƙuri, ki cire raina, ki cire sona a ranki. Ni Fulani nake so.
Al'amin, idan ka gaya min wannan maganar, ji nake zuciyata kamar za ta kama da wuta, tsabagen kishi. Sai dai ko ka haƙura da Fulani, ni ma ka so ni, ko kuma ka haƙura da wata, ai duka ma babu.
Maina, dan Allah ki haƙuri. Na roƙe ki, na haɗa ki da Allah.
Al'amin, wai kana tunanin cewa cire sonka daga cikin raina kamar cire ɗan kwali ne ko kuma hula? Al'amin, ba zan iya rabuwa da kai ba.
Maina, idan na rasa Fulani, ba zan iya san wata mace ba a rayuwana. Gwara in zauna haka, saboda ba zan iya soya da ko wata mace ba baya da Fulani.
Al'amin, na yarda da haka, gwamma kowa ma ya rasa.
Amma ki sani, muddin idan wannan ta faru, zan haƙura da zaman wannan gari in koma can wani gari in ci gaba da zama da san Fulani har na mutu da shi.
Al'amin, na yarda, amma don Allah, don Annabi, ina son ka sani cewa ba zan iya cire son ka daga cikin zuciyata ba. Amma ka zauna a garin nan, ni in ina kallon ka ma zan ji daɗi a cikin raina.
Maina, ba zan yi miki ƙarya ba. Ba zan iya rayuwa a cikin garin nan ba tare da na so Fulani ba.
Babu komai Al'amin, na yadda. Ka so Fulani. Amma don Allah, ina son kai min alƙawari guda ɗaya. Ba na buƙatar kowa ya san cewa muna soyayya ni da kai. Na yarda cewa ka zauna a garin nan. In dinga ganin ka. In Allah ya yarda, ba zan ƙara tada wata fitina ba akan soyayya.
Na gode Maina.
Amma ina son kai min wani alƙawari. Daga ni sai kai, babu wanda zai san cewa ina son ka. Ni kuma na yi maka alƙawarin cewa zan ci gaba da ɓoye soyayyarka a cikin zuciyata.
Na gode Maina. Kuma na miki alƙawari wannan maganan zan ajiye shi a cikin makabartan zuciya na, zan tona in binne shi, ba wanda zai sake jin wannan maganan.
Amma Maina, ban san baki da wayo, baki da hankali ba. Kina son mutum? Amma saboda ya mai da ke ƙaramar yarinya ya ce miki wai ƙawarki yake so?
To anti, ya zan yi?
Ban gane ya zaki ba. Duk malaman garin nan da bokayen garin nan da 'yan tsibbin garin nan ki zauna kina kuka?
Amma ai cewa ita yake so.
To sai ki sa ke ma ya so ki. Ki shirya in kai ki gurin sha yanzu magani yanzu. Inda za a maida miki shi ki juya shi kamar waina a tanda.
Bokaye da 'yan tsibbin suna magani kika kasa zama aure? Namiji nawa ya aure ki ya kore ki kika kasa juya su kamar raƙumi da akala?
To ai ni duk namijin da kaga ya aure ni ya sake ni, ni na so rabuwar. Saboda ni maza abin da na ɗauke shi kamar riga, in na ga dama in sa, in na ga dama in cire.
Maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Wani sakarar namiji zai ƙara kuskuren ɗaukar wawuyan mace irin ki a matsayin uwar 'ya'yansa?
To ai kai kake kallo na a matsayin wawuya. Su mazan da suke bibiya ta har kuka suke a kaina safe da rana da daddare, su ba sa ɗauka ta a matsayin wawuya.
Dama namiji mai bakin uwa ai dole bibiye ki, saboda bai san uwar da ta dace da 'ya'yansa ba.
Don haka ina miki gargaɗin ki cire soyayyar Al'amin daga cikin ranki, idan kuma ba haka ba, ko kuma ni na cire miki hankalin da za ki so wani ɗa namiji ba Al'amin ba.
Aljana ba kika ce?
Ƙwarai, aljana da idona na ganta.
Aljanin da take son Al'amin ne ita ta buɗe miki ido?
Ta buɗe mana dai.
Ke da wa?
Muna cikin zancenta, ni da Maina, sai ta bayyana, ta ce duk wanda ya ƙara zancen Al'amin sai ta yi maganinsa.
Shi isa ta lalata masa fuska don saboda kada kowa ya so shi?
Kuma kin san me? Wai ashe ita ma Maina son Al'amin take yi?
Tana son shi fa kika ce min.
Wallahi kuwa. A wajen aljana ta tona mata asiri, ta kasa cewa komai. Ashe ta daɗe tana son shi. Wai ya rabu da Fulani, shi kuma ya dage ya ce Fulani yake so.
Habawa, ki ce da biyu take takalar ki faɗa.
Eh mana, wai ashe ita kishi take yi, ina soyayya da Al'amin.
Ita Fulani tana can ta samu babban ƙawa, wai tana tare mata faɗa. A sai ma duk na ciki na ciki ne, zancen banza. Can ta matse musu. Ta.
Wallahi anti, aljana ta tona min asiri, ta bayyana sirrin da na daɗe ina binne shi a cikin zuciyata. Ta gano cewa muna soyayya ni da Al'amin.
Wace aljana kuma? Me haɗin ki da aljana?
Aljanar da take son Al'amin mana anti.
To ba ta lalata masa fuska ba? Me za ki da wannan mummunan halittar?
Da zan iya cire son Al'amin daga cikin raina, da na yi tun a baya.
To ai gashi kin janyo wa kanki wannan maganar, to nan silili. Fulani na jin wannan abin, alaƙar ku ta lalace.
Wallahi ni ma shine abin da yake damuna, saboda Bilkisu ta san komai.
To mu kai ta wurin boka mana ya rufe mata baki, ko ya haukatar da ita, ko su raba ta da duniya, duk normal ne.
A'a anti, ni gaskiya kar a kashe ta. Kawai dai a rufe mata bakin zai fi anti, amma kuma a ce kisa.
To in an kashe ta, meye naki a ciki?
A'a gaskiya anti, mu bi abin a sannu.
Ya Allah, duk inda Fulani take, Ubangiji Allah ka dawo min da ita lafiya. Allah ka sare min ita duk inda take. Ubangiji Allah ka cika mata burinta. Sharrin mutum, sharrin Allah. Ubangiji Allah ka sare min ita duk inda take. Ubangiji Allah ka cika mata burinta.
Ai ko ba lalle wannan burin nata ya cika ba. Don kuwa mai neman ƙahon kare ya wahala a rayuwa.
Baiwar Allah, wace ce ke?
Sunana Fatima, ni ce aljanar da nake son Al'amin, kuma ‘'yarki Fulani ta yi gangancin haɗa soyayyarta da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban zo domin na cutar da ke ba, ko na cutar da ita. Na zo ne na baki saƙo domin ki ba wa ‘'yarki Fulani shawara ta fita daga harkar Al'amin.
In Allah ya yarda, zan faɗa mata, kuma insha Allahu za ta ji maganan. Ki haƙuri. Kin ji ko?
Idan kuwa ba haka ba, za ki iya rasa ‘'yarki Fulani ko ki haifi wata, saboda faɗa da aljani ba riba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sauri ka riba musu kaji, in tashi mu bar nan wajen.
Macen sirri.
Sadaka aljanna ta kaso, mara sadaka aljanna ta kaki. Ta kutuwa garan gadai alkubishi, wata baɗuma wancan baɗin ta baɗi. Mai sadaka aljanna shi ta kaso, mara sadaka aljanna shi ta kaki.
‘Yar kunama, ‘yar kunama ce.
Ta kutuwa garan gadai alkubishi, ta kutuha ina abin ta kutuha.
Mustapha.
Na'am.
Wannan kamar baban makaho.
Kin san shi ne?
Baban sarauniya ne fa.
Wannan sarauniya.
‘Yar kunama.
Babanku ne.
A ba babana bane. A gidansa sarauniya ta taso.
To kira shi mana. Baba makaho.
Na'am, sadaka ce, sadaka maganin masifa.
Sarauniya.
Sadaka adashen da ba a faɗuwa, a zuba kalilan a kwashe kasiran. Sadaka ba mai yanki sai mai babban rabo.
Yarka ce sarauniya take magana.
Ye! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma baddalna shallau.
Ke dama mai ne ashe san Al'amin kike?
Ƙwarai kuwa Bilkisu, san Al'amin nake. Wannan wani sirri ne wanda na daɗe ina da kwansa a cikin zuciyata na tsawon lokuta. Babu wanda ya san wannan sirrin face ke. Don Allah ina son ke ma ki taya ni rufe wannan sirrin.
To shi ina Al'amin ɗin yake?
Al'amin yana can ya kefa kansa daga nesa da jama'a. Idan ban da kuka babu abin da yake yi.
Ai ni kin ga? Na riga na cire soyayyar Al'amin daga cikin raina. Tun da wani aljanan ta sauya masa fuska, ta cutar da shi, to wallahi babu wanda ba za ta iya cutarwa ba.
Allah sarki Fulani, ko idan ta dawo ya za su kasance da wannan aljanar?
Ya ko za su yi? Ta isa ta ja da aljana ne? Ai bata isa ba. To tukunan tambaye ki, har yanzu akwai soyayyar Al'amin ɗin a cikin ranki ko kin cire?
Ke, ni fa yanzu gaba ɗaya a tsorace nake. Ta yi wannan aljanar ta laɓe tana jin mu, taho mu tafi.
Amma adda.
Na'am.
Babban matsalar shine kina ga Fulani za ta iya yin haƙuri da soyayyar Al'amin ɗin ne?
A'a, Baffa, ai dole ne ta haƙura tunda yanzu abin da ya firkita ni wannan aljanan wallahi ta firkita ni kuma muguwar aljana ce, ai haƙuri ya zame mata dole ta haƙura.
To yanzu shin takamamme guda ɗaya ina Fulanin take?
Wai ta tafi nema ma Al'amin magani.
Banda Fulani ma da rigima akan soyayya ki je ki jefa kanki a cikin irin wannan rayuwar?
Ato, ni ma abin da na gani kenan.
Dan Allah Gimbiya ki yi haƙuri, na roƙe ki, na san ban kyauta miki ba, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, na ba ki haƙuri Gimbiya.
Baba Bakawo, ai kai duk abin da za ka yi don kanka za ka yi. Ka so ka cutar da ni da ‘yar uwata sarauniya? Kai ma ga ka nan a cikin wahalar kake.
To ai ki sani ni yanzu Gimbiya Wallahi ni yanzu ba suna na Baba Makaho ba. Duk wannan baɗalar da wannan shirman da shiriri ta duk na watsar da su yanzu ni. Na sadu da na gane kure na wallahi, ki haƙuri Gimbiya.
Yanzu so kake ka ce mun ka natsu? A hakan ne ka nutsu? A hakan? Kana yawo kana karɓan kuɗin mutane, kana damfarar su, kana cutar su?
Ni ba damfarar su nike ba, kuma ba karɓan musu kuɗi nike ba, barata nike yi. Ina neman nawa na kaina, ina neman abinci, Gimbiya, amma dai ni na ƙara baki haƙuri, ke haƙuri.
To Baba Makaho.
Na'am yaro.
Me zai hana ka je ka nemi sana'a? Tunda ka ga da ranka da lafiyarka, kuma ga ka cikakken mutum. Bara ga cikakken ga mutum mai lafiya ba daidai bane ba. Amma kaga idan ka je ka nemi sana'a, kai Allah zai taimaka maka ya buɗe maka hanyoyin da aka samu abin da za ka rufa kanka asiri da kai da iyalanka.
Haka ne yaro, amma da zaran na nemi wata sana'a sai in yi haƙuri in bar wannan barar, tun da ba dole barar nan dole ta sa yaro nake yin ta Gimbiya. Amma da zaran na ji daɗi wannan shawarar da ka kawo min kuma na ɗauka, amma da na samu sana'a yi nema alƙawali sai in watsar da wannan barai. Dama ni ba wai santa nake ba, dole ce dan in ciyar da iyalaina.
Gimbiya, ina gani ya kamata a bashi dama ko zai shiryi nan gaba kamar yadda ya faɗa.
Gimbiya, ni yanzu wallahi abin tausayi ne. Dan gidan hayan ma da nake yau sun hurgaɗe mu, ɗaki ɗaya ne dama, wallahi sun kore mu. Yanzu haka baiwa Allah nan Anti Hauwa tana can, ban san abincin da zan ba su ba, na rasa yadda zan yi. Dan Allah dan Annabi ku bani daman nan da nake gaya muku, ina can in gaya muku, ina can cikin wani juji ma an kore ni kwata-kwata, an ƙwace kuɗi komi.
Ni Baba Makaho, ni zan bi ka gidanka haka kawai in bi ka ka ƙara cutar da mu? Allah ya sauwaƙe.
Wallahi na yi maki alƙawali Gimbiya, ni ba zan sake cutar da ku ba, ko da zan rasa raina a kan ku, na yi alƙawali ba zan sake cutar da ke ba. Ni yanzu abin da nake so ku taimaka mani mu je ku ga wannan baiwa Allah inda muke, dan Allah ku taimaka mani.
Gimbiya, mu taimaka mu ba shi dama a karo na biyu ko zai gyara halayensa. Tun da dama kin ga yanzu mun fito muna ta walagigi ne, ba mu san gunda za mu je ba. Amma idan muka je ita ma sai ta tausaya mana, ita ma ta tausaya masa. Amma ki ba shi wannan dama Gimbiya.
Wallahi tana can. Taimaka Gimbiya, na gane kurena.
Ya bani tausayi wallahi.
Na gane kuskure na.
Inna lillahi, Baba Kawo, Baba Kawo, inna lillahi.
Baba Makaho, Baba Makaho.
Anti, kin dawo?
Na dawo, albishirinki.
Goro.
Na samu wani hatsabibin malami.
A ina anti?
A can wani ƙauye yake kusa da Nijar, aiki yake kamar yankan wuƙa, sai dai idan ba a je wajensa ba.
To amma anti kina ganin wannan malamin kuwa zai iya da wannan aljanar?
To ai shi ma da baƙaƙen aljanu yake aiki. Idan ya wani surkullen nasa, ko labarin wannan ƙaramar aljanar ba a isa a ji ba.
Kin ga anti, ki yi shiru da bakinki, kar ki ja mana wata matsala. Ta yiwu ma tana laɓa tana jin mu.
Ke ke tsoron wata aljana? To ni duk gurin malaman da nake zuwa ba irin aljanin da ba a kira. A aike sa duk inda ake so, kuma dole ya yi biyayya a sa sa aiki.
Babu ruwana. Ni dai gaskiya ta mu shiga ciki sai mu yi magana a ciki.
Sannu Baba Makaho. Sannu. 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 Me yake maka ciwo yanzu da?
Ko ina ma.
Inna lillahi. Sannu ka ji. Ai Allah. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ka.
Yawwa sannu.
Ya mai jikin?
Me jiki da sauƙi.
Wato shi wannan da kuke gani yana ɗaya daga cikin wata ƙungiya ce ta musulmai ta likitoci ta duniya. So na ga namban su ne shine na kira su, shine suka turo shi domin ya taimaka. Already su dama suna taimakawa talakawa marasa ƙarfi da kuma marayu, musamman waɗanda ba su da gata haka. To dama ina da namban su shine na kira sa domin ya zo ya taimaka. To yanzu zai taimaka insha Allah.
Godiya muke. Sannu Baba Makaho, sannu.
Sannu Baba Makaho.
Sannu.
Yawa.
Inna lillahi. Sannu Baba Makaho, ya haƙuri, ya haƙuri, ka daure. Sannu. Sannu.
Oni Gimbiya, ashe zan sake ganin ki.
Umma gani na dawo.
Allah sarki, ina sarauniya?
Umma sarauniya tana nan.
Kuma insha Allah ita ma ta kusan dawowa, za ta dawo duk mu zauna tare.
Kai, amma kuwa zan ji farin ciki a raina. Ashe mafarkin nan zai zame man gaske?
Umma, na yi miki alƙawari insha Allah zan zauna tare da ke kuma ba zan taɓa barin ki.
Shikenan, Gimbiya, na ji daɗi, ni ma na yi alƙawari kamar yadda na riƙe 'yar uwarki tun tana yarinya. Ni ke ma zan ci gaba da riƙe ki har in maki aure in kai ki gidan miji.
Gimbiya, Allah sarki. Gimbiya, ki haƙuri, ki yafe mamu. Gimbiya, ni ma mun gane kuskuren mu, dan Allah Gimbiya, kan mu tayi da haƙinki. Ga tsuwa ya taho.
Baba, na yafe maka.
Allah sarki.
Kuma insha Allah ni ma na zama iya a wurin ka kamar yadda sarauniya.
Allahu akbar. Na gode Gimbiya. Ni ma na lafiya ku kuka. Na gode Gimbiya. Allah ya gama duniya lafiya.
Haba Al'amin, ya za ka yi ka zo cikin jejin nan kai kaɗai ka keɓe kanka? Kai ta faman kuka? Kuka ba zai maka maganin duk wayannan abubuwan da ke damun ka ba fa, sai dai ya ƙara maka.
Bilkisu, gaba ɗaya ni ɗin na zama kamar dodo a cikin mutane. Kowa gudu na yake yi. Hatta abokaina da muka taso tun na yarinta ba su yarda mu zauna a cikinsu. Dole in dawo nan ɓoye kaina ai, Bilkisu.
Al'amin, ai dole kowa ya guje ka. Saboda kowa gudu yake yi kada abin da ya same ka, shi ma ya same shi. Saboda ko kwanan nan aljanan nan sai ta mana gargaɗi akan cewa duk mu fita daga harkar ka.
Kina da labarin Fulani?
An ce ta shiga duniya nema maka magani. Naga kuma ga Maina, na ga ita ma son ka take yi.
Waye faɗa miki?
Tun yaushe aljana ta fasa kwai, ashe kuna munafurtar Fulani. Gashi ko yanzu asirinku ya tono, gashi yadda yanayin kai koma yanzu.
Lallai Bilkisu, ban san kin cika babban munafuka ba sai yau.
Umma, wannan sunanta Rukayya, ƙawar sarauniya ce.
Allah sarki. Ashe dama sarauniya tana da ƙawa kuma bata taɓa gaya min ba. Ita kuma ƙawata ta bata taɓa zuwa ba.
To ai Umma, sarauniya ce, kin san tana da wani abu, mu kanmu mun ɗauka cewa sarauniya ba mutum bace. Shi yasa ma muke kiranta da macen sirri.
Ita kuma wannan sunanta Husaina, an ƙwace mata kokonta ne saboda tana taimakawa sarauniya.
Hassana ma tana tare da ɗanki Haidar. A lokacin da ina da kwafi ni nake taimaka musu kamin a ƙwace min kwafina. Amma yanzu ban san halin da suke ciki ba, sai dai Allah ya taimake su.
Allah sarki Haidar, shi kaɗai ne na haifa, bani da kowa sai shi. Kuma ina za na ga shi?
Kar ki damu Umma. Insha Allahu, kamar yadda Gimbiya ta dawo gare ki, haka ma Haidar zai dawo gare ki har ki aurar da shi da izinin Allah.
Wato Umma, ni ma sunana Kabir. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ni ma na zo wannan abin ya ritsa da ni.
Allah sarki, Allah shi zai mana magani.
Umma, sunana Mustapha. Ni abokin Haidar ne. Ni ma sun so su halaka ni. Amma cikin hukuncin Ubangiji aka kama ɗauki da ni da 'yar uwata Rukayya.
Allah sarki Haidar, yana ban labaran ka, kai ne dama Mustapha abokin shi.
Ni ne Umma, ki haƙuri. Insha Allah zai dawo.
Ba ni da kowa, shi kaɗai gare ni kuma gashi.
Ni ne Umma. Ki haƙuri Umma, insha Allah zai dawo. In Allah ya yarda.
Barista, an tashi lafiya? Gaskiya MTN yana da matsala. Tun da safe nake kiran ka na kasa samun ka. Ya gida? Alhamdulillah. Masha Allah. Abin da ya sa na kira ka, ina da wasu filaye a Karfa gari. Nake son a je a sayar da su. Filayen sun fi miliyan 1.500 kowane ɗaya. Amma don su yi saurin shiga, a sayar da su miliyan 1.500. Idan aka sayar da filayen, ka cire miliyan 1.200. Ina fata ka gane. A je aka yi a rarraba a gidajen marayu saboda Allah. Kuma 300,000 sai ka ɗauka a biya 'yan basussuka na gyare-gyaren motoci da kuma kai ma hidimar gidanka. Sauran ka yi hidima da su.
Cikin iyalan wajen iyalan.
To alhamdulillah ranka dai.
Eh, ba da sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanci.
Allah amin albarka annabi.
Allah ya ƙara girma. Eh, Allah kuma ya sa a mizani.
Amin albarka ba komai. Amin ya Allah, ba komai, saboda ai ka san mu da ma abin da muka sa gaba aikin Allah da annabi. Eh, insha Allah ta'ala.
Allah ya karɓa mana.
Ga takardar.
To an gama ranka dai.
Eh, ba komai.
Eh, ni kuma insha Allah zan je ne duk abubuwan da ya kamata.
Ba matsala.
Duk abin da ake ciki kuma zan kira ka na sanar da kai.
Ba komai, za ka iya.
Eh, insha Allah. To godiya nake.
Insha Allah.
A huta gajiya.
Na gode barista. To amin amin.
Yawwa.
Amin barista. Insha Allah.
Malami na kwana?
Dokta.
Tashi lafiya?
Lafiya Ya aiki?
Alhamdulillah. Aiki alhamdulillah.
To yaya?
Yana bai wannan akwai wannan abokin nawa.
Na.
Sunan shi Kabiru.
Okay.
So jiya sun kira nan ba ofis.
Na.
Akan sa da wani mara lafiya kuma emergency issue. So wannan dalilin ne sa ban ma jira ka da ba kawai na ƙoƙarin je na duba So kuma alhamdulillah an yi case ɗin shi kuma an yi nasara.
Allah sarki haka ne. Alhamdulillah.
To amma sai dai lafiya kuma matsala guda ɗaya.
To.
Gaskiya. To lokacin da na je na samu shi wannan, eh, shi ne wannan.
Shi ne wannan? Dattijo, kai na ina ne?
Wallahi ranka ya daɗe, ɗan wurin kaza kai ne. Muna cikin yanayi ranka ya daɗe. Ba cin yau, ba da gobe, ga yunwa, ga kishirwa, ga iyali ranka ya daɗe. Na gode ranka ya daɗe.
Tashi ba damuwa. Ba damuwa.
Allah ki albarka.
Dokta, wannan sabon gidan nan na jikin gidana kwanan nan ba a yi.
Wanda aka gama
Ya tattaro iyalan shi su dawo nan su zauna.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah su yi zaman su a nan ba damuwa.
Alhamdulillah. Allah ya saka da
Za mu kula da wurin kwanansu da abincinsu in Allah ya yarda insha Allah.
Allah ƙara kusanci da manzon Allah ranka ya daɗe. Na ji daɗi.
Ba wani batun munafurci, ai gaskiya na faɗa, kuma kin san gaskiya ɗaci gare ta.
Bilkisu kenan. Amma idan baki taya ni binne sirrin da ke cikin zuciyata ba, ai kya tausaya wa Al'amin a halin da ya tsinci kansa.
Bilkisu, ki musulmi dan uwan musulmi ne. Ko da baki tausaya min akan halin da na tsinci kaina ba, wallahi ya kamata ki tausaya min a ciki.
An ki a tausaya maka ɗin. Ni a lokacin da nake son ka ka tausaya min ne, sai yanzu abu ya same ka kan zaka ce a tausaya maka?
Ya dace ki ɗaga hannu ki yi min addu'a. Na samu waraka na dawo yadda nake a baya, Bilkisu.
Daɗinta dai, ke ma kin so shi kamar yadda muke son shi. Kuma ai, halacci shine ka so mutum a duk halin da ya tsinci kanka, ba wai ka butulce masa ba kamar yadda ke kika yi butulci a gare shi.
Sanu tantabara uwar soyayya, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka.
Daɗinta dai, ke ma kin so shi kamar yadda muka so shi, kuma halacci a soyayya shine ka so mutum a duk halin da ya tsinci kansa, ba shashashar soyayya kamar taki ba, butuli kawai.
Ke da Fulani da kuke son sa, sai ku ci gaba. Ita Fulani ta shiga duniya nema masa magani. Ke kuma an baki da jinyansa, sai ku yi ta yi, ni babu ruwana, ga ku ga aljana nan. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri, kada ki cutar da ni dan Allah.
Tunda kika daina son Al'amin, kin kyauta wa kanki. Babu wanda zan cutar sai wacce ta nemi haɗa soyayya ta da Al'amin.
Dan Allah, dan Annabi kar ki cutar da Al'amin. Ya kamata ki tausaya wa halin da kika sa shi. Ki duba yadda ya dawo. Dan Allah.
Fulani ta dage sai ta mallaki Al'amin. Da ke Maina da kika ƙi ɗaukar shawarata, za ku ɗanɗana kuɗarku sai na mai da ku abin tausayi a rayuwa.
Dan Allah ki ƙyale su. Kada ki cutar da su. Na ɗauka duk abin da kike so ki musu ni ki muni.
Tunda haka ka zaɓa, na amince zan yi hakan don na faranta maka zuciya. A shirye nake don na hukunta duk wacce ta ce tana son ka, amma tunda ka karɓi hukuncin, na amince zan maka abin da kake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri, kar ki cutar da shi. Wayyo Allah, inna lillahi. Al'amin. Wayyo Al'amin. Kai ne haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nan za ta bayyana.
Kalli, ku kalli. Saboda a nan za ka bayyana.
Okay to.
Yau kallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wace ce ke?
Ai ba ta sauka ba. Maimaita min daga kan inna lillahi.
An gaya miki ban san kina soyayya da Al'amin ba?
Ina zuwa da Allah bari ta.
Lafiya? Me ya faru? Ba dai aljannan ne ta ƙara buɗe miki ido ba.
Ai sai na ce Al'amin, ko?
A'a, daidai ne. Daidai ne. To sai na koma kokoya. Okay.
Eh, haka ne. Kin yi gaskiya.
Action. Ya bata mana wallahi, dariya yake.
Wallahi. Goga ma ya guje.
Wai me kake haka?
Action.
Keep quiet.
Al'amin.
Maina.
Al'amin, ka ganka kuwa?
Cikin kamara.
Wajen idan girman annaba.
Haka.
Wai Al'amin, ka ganka kuwa?
Wajen in kana zan
Maina. Ne kuwa.
Wallahi.
Muje muje muje. Muje.